Listeners, don't forget you're listening to Guarantee Radio 94.7 FM. You're listening to this interesting English teaching program, Mind Your English. And today we're having Mind Your English special. We've been reading an article written by Professor Ibrahim Bello Kano from the Department of English and Literary Studies, Bayero University. And we've been reading his article and translating it into Hausa language. This is the second segment where we're going to talk about elusive words. By elusive words, we mean words that are difficult to find. Kalmomin da suke da wahalar wato a samu su. Wato idan kana son ka neme su a Turanci baka fiye samun su ba. Ga su ka san su a Hausa amma baka san su a Turanci ba. Okay? That is the meaning of elusive. An gani? In this special episode, we're going to study such words and some sentences that might be meaningful. Number one. Na san da yawa masu sauraro ba su san sunan kamar awara ba ko? To akwai sunan awara a Turanci. Amma waɗannan kalmomin duka da zan tattauna, aksariyar su kalmomi ne waɗanda sakamakon bincike ya nuna cewa maimakon kamar sunayen da muke ba su a Turancin, to waɗannan waɗanda aka kawo sun ɗan fi kusa da su a ma'ana. Ko da ba za ka ce kwabo da kwabo ba, saboda akwai bambanci na al'ada. Al'adar Bature ba lallai yana amfani da yana cin wani nau'i na abinci ba, ko yana da wani nau'i na abin da mu muke da shi ba. To amma za ka ga kalmomin sun zo dab da dab a ma'ana. In other words, you can say the words, I mean, try to be almost the same. Misali, kamar kalma awara a Turanci ana cewa tofu. Tofu shine tofu, tofu. And it means a soft white substance that is made from soya and used in cooking, often instead of meat. Ai ma'ana awara kenan. Domin shi ma ana yin shi ne daga waken suya, sannan ana girka shi ko ana amfani da shi a girki, bayan an gama girki ana sa shi. Kuma wasu lokutan ma shi ake sa a maimakon nama. To in muka kalli yadda aka kawo sifar soft white substance that is made from soya and used in cooking, za mu ga ya tafi kai tsaye ga awara ne. Ko da nasu ba sunansa awara, sunansa tofu, to ma iya cewa wannan mu zai iya ɗaukar wato ma'ana awara. Misali, she likes tofu a lot. She likes tofu a lot. Tana son awara sosai. Zan iya cewa, do you like tofu? Tofu. Shin kana son awara? Kuma ka ce tofu, no, tofu with O. Tofu. To wannan ita ce kalma ta farko. Sai mu tafi zuwa ga kalmar ɗan wake. Wato ita kalmar ɗan wake ita ma irin wannan bayanan da ne na farko ne. An gani? Ita ce dumpling, shine dumpling. Idan aka ce dumpling na nufin a small ball of dough. Dough aka ce a mixture of flour, fat and water that is cooked and served with meat dishes. To shine kamar dai mu ce dan wake. Saboda shi ma wannan wato kamanni siffantawa da aka bayar ta yi kama sak da dan wake. To wannan kenan shine abin da ake kira da dumpling. In na ce misali, do you like dumplings? Ma'ana kana son dan wake ko kina son dan wake? To shine ma'anar. To watakila masu sauraro ba san yadda ake cewa wato faci hanci ba. To shi ma akwai yadda ake faɗarsa a Turanci, to amma wannan ma kai tsaye da na Turancin da na mu na Hausan duk iri ɗaya ne, ma'ana su ba mun musu kallon da muka yi wa na sama ba ne ba. A Turanci idan za a ce face hanci ana cewa blow your nose. Blow your nose. Blow shine blow, blow, sai kuma your shine your, sai kuma nose shine nose. To idan aka ce blow your nose yana nufin ka face hancinka kenan. Ai ma'ana to clear your nose by blowing strongly into a handkerchief. Misali, past tense ɗin blow in an riga an face hancin to zai koma blew, shine sai a ce blew. Furucin su ɗaya da blue na shuɗi. Saboda idan mutum ya face hancinsa sai a ce he blew his nose. Ai ma'ana he cleared it by blowing strongly into a handkerchief. An gani ya face hancin shi shine ma'anar he blew his nose. Misali mu ce if you catch a cold, idan ka kamu da mura, usually you will be blowing your nose.
Ma'ana za ka yi ta face hanci. To wannan shine ma'ana. Sai abu na gaba. Abu na gaba shine akwai kalma ɗaya wacce take nufin a daki kamar ƙwaro da hannu da ne a kashe shi. To ake cewa wannan da Turanci? Wataƙila ka ce hit. Eh, hit ai zai ɗaukar dukan mutum, dukan wani abu. To amma ita wannan kalmar da za mu kawo yau tana nufin a daki ƙwaro. Ita ma'anarta kaɗai ma guda ɗaya kenan. Da dukan ƙwaro kamar ƙuda, kamar sauro, kamar cinnaka. An gani ko? Kamar wato su rago insects da ake da su. To in aka dake su da niyya da hannu da niyya kuma a kashe su, ko kuma da wani abu haka madoki da niyya a kashe su, to ana ce wannan aikin swat. Swat shine SWAT, swat. An gani? SWAT. Idan za a mai da shi past tense, ma'ana aikin ya wuce, to sai an ƙara T ta zama guda biyu kenan, sannan sai a ƙara ED. Idan za a mai da shi aikin yana faruwa a yanzu haka, to sai an ƙara masa T, sannan sai a ƙara ING, swatting. Saka in aka ce swat, ba swat ba kuma ba da A bane ba, furcin zai koma da O ne, swat. To swat something means to hit an insect using your hand or a flat object in order to kill it. Shine mutum ya daki wani ƙwaro yana amfani da hannunsa ko wani ɗan wato abu haka flat, ma'ana mara kwana-kwana, don ya kashe wannan abu. Misali mu ce, he swats flies and mosquitoes whenever they disturb him. He swats flies and mosquitoes whenever they disturb him. Ai yakan kashe flies, kudaje, and mosquitoes, da kuma sauraye a duk sanda suka takura masa. Sannan sai aka ce misali na biyu, she calmly swatted two flies. Cikin nutsuwa ta kashe wato kudaje guda biyu. An gani, fly ko shine kuda, to FLY ko, don ya zama jam'i sai a cire Y din a sa IES. To wannan kenan. A sannan abu na gaba shine idan hancin mutum ya toshe, to ya ake faɗa da Turanci? To sai a ce misali, he has a blocked nose. He has a blocked nose. Ya ake spelling ɗin blocked? Shine BLOCKED, blocked. To in ka ce he has a blocked nose, ma'ana yana fama da tushashen hanci, ko a hancinsa ya toshe, zai ɗaukar haka. He has a blocked or a blocked nose. Yana fama da toshashen hanci, ma'ana yana mura wacce ta toshe masa hanci kenan. To amma kamar sanda mutum hancinsa bai toshe ba, murar da yake mai yoyo ce, to ya ake cewa? Sai ka ce kawai he has a runny nose. He has a runny nose. Ya ake spelling ɗin runny? Shine daga run na gudu, RUNNY, sai kuma nose, NOSE, na hanci. To in ka ce he has a runny nose, ai ma'ana yana fama da hanci mai yoyo, ko ka ce yana fama da mura mai yoyo, za a iya cewa haka. To sai kuma wannan na gaba da yake karatu ne za mu kawo, to amma amin afuwa, shine ya ake cewa kwakule ta sunu. To da Turanci shi ma akwai shi. A Turanci idan za a ce kwakule ta sunu, ana cewa pick your nose. Pick shine PICK, sai kuma your shine YOUR, sai kuma nose na hanci. To aka ce pick your nose, ma'anarsa a kwakule ta sunu. An gani? Misali, stop picking your nose. Stop picking your nose. Daina kwakule ta sunanka. To shine ma'ana haka. An gani? Stop picking your nose. To wannan kenan game da kwakule ta sunu. To a Turanci idan kana son ka ce kana da kuɗi, wasu lokutan sai ka ga ɗalibai suna ta tambaya, malam, to ya zan ce ina da kuɗi ko ya zan ce ban da kuɗi? To idan kana da kuɗi za ka iya cewa I am in money. To yana kama Hausa ko? I am in money, a yau ina cikin kuɗi. To in ka ce I am in money today, ai ma'ana yau fa ina cikin kuɗi. I am in money today. Yau ina cikin kuɗi. Za ka ce you are in money. She is in money. Are you in money? Kana cikin kuɗi ne yau? Ma'ana kana da kuɗi yau? Ko a ce siga ta biyu, I am in credit. I am in credit. Ai ma'ana ina da kuɗi. Kuma za ka yi cewa my account is in credit. Ma'ana wato account ɗina, ma'ajina na banki. An gani ko, akwai kuɗi a cikin shi. Ma'ana akwai kuɗi a cikin ma'ajina na banki. To za ka yi cewa my account is in credit. Ko ka ce I am in credit idan kai kana da kuɗin kenan. To wannan kenan. Ko kuma kawai ka ce I am in it. I am in it. Shi kenan. Shi ma yana nufin ina da kuɗi. To idan kuma baka da kuɗin fa, ko kuma irin baka da kuɗi sosai, to ya ake cewa da Turanci?
To anan gashi za mu kawo hanyoyi kamar guda biyu. Na farko za ka iya cewa "I am on my uppers." I am on my uppers. In ka, alhamdulillah, in ka sa "I am", sai ka sa "on", sai kuma "my", sai kuma "uppers". Uppers shine uppers. Uppers shine ma'ana ba da kuɗi sosai. Shine I am on my uppers. I am on my uppers, ma'ana ba ni da kuɗi sosai. To sai kuma kalma ta kusan ƙarshe da za mu ɗauka, saboda akwai kalmomin da yawa, to kuma lokaci, ina son mu buɗe layukanmu saboda mu ɗauki wato wayoyin masu sauraro. Wato akwai kalma wacce ake son amfani da ita wacce take nufin kabarin Maitatsine da ake sa a kan titi. To za ka ga ɗalibai da yawa sukan yi tambaya, "Malam, ya ake cewa kabarin Maitatsine?" To yau dai ga kalmar. Kabarin Maitatsine a Turanci ana ce masa hump, shine hump, hump, yana nufin kabarin Maitatsine. Kuma za a iya cewa road, a road hump, road na hanya, a road hump shi ma sunansa ne. Ko a ce a speed hump, speed na sauri, speed, speed hump. Ko a ce a traffic hump, shi ma yana nufin kabarin Maitatsine. Ko kuma kawai a ce a sleeping policeman, shi ma a British English akan ce haka, a sleeping policeman. Ba yana nufin ɗan sanda mai bacci ba, a yana nufin kabarin Maitatsine. Ai kun ga kamar ɗan sanda ne amma wanda yake mai bacci, tunda akan titi yake, kuma mutum dole ya rage gudu saboda kada ya je ya wato afka. Sannan ana cewa kuma speed bump. Speed bump shine bump, shine bump. To waɗannan duka ji suna nufin kabarin Maitatsine. Misali a ce "There is a road hump on the road." Ai ma'ana there is kabarin Maitatsine, akwai kabarin Maitatsine wato akan hanya. To insha Allah a mako mai zuwa za mu tattauna akan kalmomi irin su ya ake cewa kusambi da Turanci, ya sunan dogon gashi haka na mata, ya sunan fulanin tashi, sannan kuma ya ake cewa yanayin da aka rasa wuta baki ɗaya, ya ake kiran da irin wannan yanayin. Sannan yaya ake cewa to Allah ya yarda, irin ka ce to zan zo Allah da gobe, sai ka ce to Allah ya kai mu. To ya ake cewa shi ma Allah ya kai mu? Sannan to in kuma kana son ka ce ya ake cewa Allah ya yarda, an gani ko, in Allah ya yarda zan yi kaza. To bayan wannan, to haka nan za mu zo mu magana akan ya ake cewa riƙe canjin. Sannan ya sunan biro na asali, biro sunan kamfani ne, to ake cewa sunan biro na asali. Sannan kuma ya ake cewa makilin ko hodar goge baki, wanke baki, shi ma ai makilin sunan kamfani ne, to ya ake faɗa da Turanci, an gani. Sannan kuma insha Allahu za mu wannan. To ga assignment zan bayar, ina son masu kira masu zuwa ko kuma zuwa mako mai zuwa, ko a aiko mana ta saƙo, yaya ake cewa a Turanci cire kuɗi daga akawun fiye da kuɗin da akawun ɗin ya kunsa. Misali in akwai 50,000, to sai mutum ya cire 70,000 a akawun ɗinsa, to ya ake kiran wannan da Turanci? Sannan abu na biyu, ya ake cewa kwanduwar kwai, an gani, ya ake cewa kwanduwar kwai. Sannan akwai wata kalma guda ɗaya wacce take nufin satar wani abu mai daraja daga wani guri, to ita ma ya ake kiranta? Sannan ya ake cewa gogi kamar ruwa da ciwoyi, ya ake cewa wannan? To wannan su ne tambayoyinmu da a gaba muke son a samu amsa mana. To ba za mu je mu shakata, sai kuma mu ɗauki kira.